Ga kowane malami, abinda baka sani ba wani ya sanar da kai dan ka faɗi menene matsayin musulunci a kansa. Abinda Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana cewa kawai i fasalu ahlar dhikr in kuntum la ta'lamu. Sannan kuma muna iya ƙoƙarin mu, kowace matsala in ta taso muna bincike kafin mu yi magana a kanta. To a matsayin mu na mutane, idan muna dacewa kaso 95 mai daidai, dan an samu biyar an yi kuskure, kada ka zo kana kafa hujja da cewa wai ana magana ba a bincike. Ko BBC suna samun ero, su zo su buga wani labari kuma ta zo ta tabbata wannan labarin ba haka yake mai. Misali ɗaya daga ciki, matsalar Boko Haram. Sun taɓa yin rubutu akan cewa Muhammadu Yusuf ya taɓa yin jami'ar musulunci ta Madina, wanda ba a yi haka ba. Yin wannan abin baya nuna cewa ba su ƙware ba ko ba sa bincike akan abin da suke yi idan za su buga ainihin wato ba sa buga labari. Sai ga mutum wani in ka faɗi matsala, kafin ka faɗe ta sai da kai iya ƙoƙarin ka gurin bincike, sai ya bugo maka sai ce, "Ala gafarta malam, ya kamata a ce ana bincike." Sai ka gama sauraron shi, ka ɗauka cewa ko ya zo da wani abu ne aka san naka, shi ba bai zo da komai ba, amma kuma wai yana cewa ya kamata a yi mai a yi bincike. Ai mafi ƙaranci idan na tattauna matsala ka bugu kake ganin ya kamata a yi bincike, to ka zo da abin da watakila akasin abin da na faɗa na daidai. Wannan shine dalilin da zai sa ka ce a yi bincike. Amma kai baka zo da akasin haka ba, kuma ka ce a yi bincike, kuma ka tsaya iya inda kake nan ƙyam, wanda ya nuna cewa kai ma baka san komai ba, sai da yanzu ka ji an yi magana gamsar da kai ne ba ta yi ba, sai ka ce a je a bincika. Wannan yana daga cikin mushkilar da mutane suke wato fama da ita. Sama da waɗanda suke kallon mu a matsayin 'yan hayaniya, da wanda suke kallon mu a matsayin duk abin da ya taso sai mun saka baki. Wala yau da gobe ita ce za ta yi hukunci akan kowa, kuma har sai an gane cewa mawƙifin da muka ɗauka hayaniya ne ko ba hayaniya ba ne, shi ya dace da maslaha ta fuskar addini wajen karantar da mutane. A yi shiru a bari sai ɓanna ta faru, a zo ana tunanin yaya za a fita daga cikinta, koko kafin ɓanna ta faru idan kuna karantar da mutane kuke da haƙƙin ku sanar da su ga ɓannan nan. Wannan duka duk yana ciki. Abu na farko ko bayan wannan da nake so in fara da shi shine shari'ar musulunci ga baki ɗaya ta zo ne don ta tsarewa mutane ababe kamar haka. Abu na farko wanda ya fi komai muhimmanci shine hifzuddin, tsarewa mutane addininsu. Na daga cikin dalilin da yasa Allah ya ce zai ba al'ummar musulmi shugabanci in ya ba su su yi amfani da shugabancin shine alladhina in makkannahum fil ardi. Allah ya ce in mun ba ku shugabanci a bayan ƙasa, aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkar walillahi aqibatul umur. Addini. Saboda haka duk shugabannin da za mu zaɓa, ko me za su yi mana a rayuwa na gina ta, na rantse da Allah in ba su tsara addinin mutane ba, ba su yi mana komai ba. Dan duk yadda duniyar ka ta gyaru ta yi kyau, in addini ya lalace aka tafi lahira, duk yadda ka ci ka sha ka kwanta a guri mai kyau, ka rayu a guri mai kyau, wallahi babu abin da zai hana in ka tafi lahira baka tafi wuta ba. Akwai waɗanda sun makansu wannan kiwon. Allah ya ce wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am wan naru maswan lahum. To hifzuddini. Abu na biyu shine hifzun nafs, tsarewa mutane rayukansu. Wannan yasa shari'ar musulunci ta kawo kisasi, cewa idan wani ya kama wani ya kashe, a kama shi a kashe. Allah ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kar ku kashe kanku saboda Allah yana jin tausayinku. Sannan Allah madaukakin sarki ya kawo ayoyi a Qur'ani waɗanda suke nuna haka. Ƙarshe a matsalar kisasi Allah ya haɗa ya ce walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Sannan ya ce wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni was sinna bis sinni wal juruha qisas, dan a tsare rayukan mutane. Abu na uku shine hifzul aqal, tsarewa mutane hankalinsu. Wannan yasa madda ta al'aqalu a Qur'ani da Allah Maɗaukakin sarki ya amfani da ita ta kusan kai guda 100.
Banda asma'u da Allah ya amfani da shi, na farko akwai al-lubbu, jam'insa shine al-albabu. Na biyu akwai annuha, inna fi dhalika laayatin liulil nuha. Na uku akwai shi kansa ainihin wato al'aqlu ɗin, hankali. Na huɗu akwai alhijiru. Sannan na biyar akwai alqalbu, inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shay. Saboda hankalin ɗan adam yana da muhimmanci, shine manatut taklif. Ku duba ku gani, idan hankalin mutum i gushe, ko matarsa ya saki, sakin bai ba, saboda babu hankali. Yanzu in an gama karatun nan za a kira sallar isha a zo a yi sallah. Lokacin da Allah ya jarraba mutum babu hankalin, wannan wajibin na takalifin ya zo yi sallah babu shi, saboda babu hankali. Da haka suke cewa al'aqlu shine manatut taklif. Da wannan ne shari'a ta musulunci ta zo don ta karrama ɗan adam wajen tsare hankalinsa, dan na daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bambanta shi da raguwar ainihin wato halittu, ya sa ta haramta kayan maye, saboda duk abin da ɗan adam zai sha hankalinsa ya gurɓata, sai ya zamanto shari'ar musulunci ba ta yadda da wannan abin ba. Sannan abu na huɗu shine tsarewa ɗan adam nasabarsa. Wannan yasa shari'ar musulunci ta zo da halatta aure da kuma haramta zina, don ba wata hanya da za a yi tsare wanzuwar ɗan adam lafiyayya a doron ƙasa sai ta hanyar aure. Duk lokacin da ɗan adam ya yi intishari, ya yaɗu a doron ƙasa ba ta hanyar aure ba, ta hanya wacce take ta zina, babu wanda zai yi alfahari da ita a duniya. Sannan ɗaya ne daga cikin hanyar da zai sa bala'i da musifa ya yaɗu a cikin al'umma. Sannan abu na biyar akwai hifzul ir, tsare mutuncin mutane. Wannan yasa shari'ar musulunci ta zo da maganar abin da ya shafa haddi na ƙazafi. Akwai abin da ko an yi a gabanka kana gani, babu ruwan kotu da wai ka gani. Dalilin da Allah ya ce a nema ka kawo shaida, shi za ka kawo. In baka kawo ma aka yi maka hukunci, ka ce wai ai Allah yana gani, Allah ma shaida ne, to hukuncin da aka yi maka a nan duniya ya tabbata, a lahira ma shi Allah zai maka. Babu ruwan Allah da ka gani. Ka zo ka ga wani ƙiri-ƙiri gashi ka ga yana zina, da ka ga yana zina, in an je kotu ba za ka iya kawo shaidu guda huɗu ba cewa ya yi, sai ka zo ka ce mazinaci ne. Sai aka tafi kotu, kotu ta ce kawo shaidu huɗu ya yi zina, sai ka kasa kawowa. Allah ya ce a kwantar da kai a yi maka bulala guda 80. Kakka ce ai ka gani, ai Allah ma shaida ne. Yadda a nan duniya Allah ya ce kai makaryaci ne tunda baka kawo shaida ba, ba ruwan alkali da wai ka gani. Wallahi yadda aka yi maka hukunci a nan duniya, a gaban Allah ma haka Allah zai maka hukunci. Ba ruwan kotu da cewa wai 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 ka gani, wai a gaban ka aka yi. Wannan dan a tsare mutuncin mutane. Da wannan ne Allah madaukakin sarki ya ce wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, sai ya ce fajliduhum na jalda. Da wannan ne shari'ar musulunci dan ta tsare mutuncin mutane ta zo da haramta giba, sannan ta zo ta hana akan abin da ya shafi at-tanabuz bil alqabi, wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqabi. Da wannan ne ta haramta tsinuwa da la'ana da kuma cutar da mutane gabaki ɗaya. Da haka Allah ya ce wallazina yarmuna almuhsanati huwa alladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighayri maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Abu na shida shine tsara dukiyar mutane. Allah ya hana, ya ce ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai ta hanyar ainihin wato kasuwanci. Da haka Allah ya hana a wani gurin ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Wannan yasa aka kawo haddi na sata, ta yadda in ka zo ka ɗauki dukiyar mutane ta yadda bai kamata ka ɗauke ta ba, dan Allah yana da kishin kada a ci dukiyar mutane ta hanyar ɓanna, aka ce a kwantar da hannun mutum a datse shi don a tsare dukiyar mutane. To wa'annan su ne ababe guda shida. Kamar yadda muka sha faɗa a wasu munasabobi, muka ce Allah ya sha tasar annabawa ya aike su, ba wai don matsalar tauhidi kaɗai ba. Ɗaya daga cikin ajandar da tafi kowace ajanda girma, su bauta ma Allah shi kaɗai, kar su haɗa shi da kowa.
Sannan wannan bai sa shari'ar annabawan ba ta yi watsi da abin da yake haƙƙi ne na mutane. Mu ɗauki Annabi Lutu, Allah ya ba da labarin shi, ya ce wa Lutan idh qala liqaumihi innakum lata'tuna al-fahishata, kuna zuwa ma alfashar da ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin, ba wanda ya riga ku a duniya cikin mutane. A innakum lata'tuna ar-rijala wa taqta'una as-sabila, kaga kuna zuwa mazaje sannan kuna tare hanya ku kwacewa mutane kayan su, fashi da makami. Da Allah bai aiko annabawa su shiga abin da yake yana da alaka da masalihu na rayuwar mutane, tauhidi kaɗai suke karantarwa, da babu dalilin da zai sa Allah ya ce Annabi Lut yayi magana bayan shi kansa luwaɗin ai ba shirka da Allah ba ne, sabo ne wanda bai kai haddin shirka da Allah ba. Sannan fashi da makami da suke yi, su tare hanya su ƙwace wa mutane kayansu, ba shirka da Allah ba ne. Amma lokacin da ya zama cutar wasu ne ta fuskar mu'amala, Allah subhanahu wata'ala sai ya nuna cewa bai yadda ba a bar abin ya ci gaba da tafiya a haka, ya zamanto wasu daga cikin su mutane suna ainihin wato zaluntar wasu. Da yau sai malanta daga cikin yadda wasu suka fahimce ta, duk abin da yake yana da alaƙa da masalihu na rayuwar mutane, kana malami to babu ruwanka da shi, kakka shiga. In baka ba za ka yi baƙin jini, za a zage ka, za a ce kai an kasa gane cewa ma kai ɗan jarida ne. Ko ɗazu da safe na yi magana da wani ɗan uwa, ya ce min sun haɗu da wani, ya ce wallahi kawai ya ɗauko maganin cewa ni ɗan jarida ne, ya ce daga nan ya kasa haƙuri sai da ya ɗuɗɗura mai zagi, a haka suka rabu, kuma ya kara abu. To haka wasu suka ainihin wato ɗauka. Annabi Lutu, Allah ya sake faɗa a wani gurin cewa annahum kanu, wa'annan mutanen na farko a Allah da ya faɗa a ƙarƙashin wannan aya, a tunar rijala shahawatan min dunin nisa, alfasha ce da ba wanda ya taɓa aikata ta kafin su. Na biyu, annahum kanu yaqta'una as-sabila 'ala al-marrati, sukan tara hanya ga duk wanda zai wuce, su kashe shi, sannan su yi ta'addanci a kansa ta hanyar ƙwace dukiyarsa. Sannan na uku, sun kasance suna aikata mummunan aiki ta hanyar magana da aiki a inda suke ainihin wato zama. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa Annabi Lutu ya je ya same su akan wannan. Idan baka ɗauki Annabi Shu'aib, Allah Maɗaukakin sarki da ya ce wa ila Madiyana akhahum Shu'aiban qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Kaga ajanda ta farko, su bauta ma Allah, kar su haɗa shi da kuwa. Sai ya ce qad ja'atkum wato bayyinatun min rabbikum, hujja ta riga ta zo daga wajen Allah cewa kar su bauta ma kowa sai Allah. Sai ya ce fa'auful kaila wal mizana, ku cika sikeli da ma'auni. Lala tambayar da muke, cika sikeli da ma'auni tauhidi ne ko mu'amala ce ta mutane? Mu'amala ce. Amma daga cikin dalilin da ya sa Allah ya aiki Annabi Shu'aibu ya je ya samu mutanen shi, akwai wannan mu'amala cewa ashe wannan zaka fahimci ba zai taɓa zama uzuri da dalili ba a gurin Allah, a wajen malamai, lokacin da za su fahimci ga wani abu da yake da alaƙa da rayuwar mutane ta fuskar mu'amala, lalacewarsa yana iya taɓa lahirarsu, kamar yadda gyaruwarsa yana iya sa kuma lahirarsu ta kyau. Malamai su koma gefe su ce ai su babu ruwansu, bai shafe su ba. Kun ga Allah ya ce masu fa'auful kaila wal mizana, sannan wala tabkhasu nasa ashiya'ahum, ku daina tauyewa mutane kayan su, sannan wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, sannan ku daina lalata ƙasa bayan an gyara ta, dalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sannan wala taq'udu bi kulli siratin tu'iduna wa tasudduna an sabilillahi man amana wa tabghunaha iwaja. Sannan ku daina tsayawa akan hanya, mutumin da ya zo yana so ya shiga addinin Allah ku hana shi. Allah ya ce musu wadhkuru idh antum qalilun fakaththarakum, ku tuna sanda kuke yan kaɗan, Allah ya mayar da ku kuna da yawa. Wanduru kaifa kana aqibatul mufsidin. Da haka in ka kalli wannan aya zaka ga bata ƙunshi ajanda ta tauhidi kadai ba. Akwai tauye sikeli da ma'auni da tauyewa mutane kayayyakin su, sannan akwai lalata ƙasar bayan Allah ya gyara ta. Wannan duka duk yana daga ciki. Idan muka ɗauki annabi ainihin wato Musa, da Allah ya ce waja a rajulun min aqsal Madinati yas'a qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka. Manyan gari an zauna an yi mitin, an ce a kashe ka.
Fakhruj inni laka minan nasin, ka gudu ka bar garin nan, nasiha nake maka. Annabi Musa da ya fita ya bar wannan garin, daga nan Allah ya ci gaba da bada labarin Annabi Musa. Wani gurin Allah ya ce wala qad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin, kaga ila fir'auna wa hamana wa qaruna. Ya tafi wajen fir'auna da Hamana da Qaruna, wasu matsiyata ne wanda da wuya ka samu gwamnatin da ta tara matsiyata irin waɗannan matsiyata. Faƙalu sahirun kazzab, da yazo suka ce masihirci ne, maƙaryaci ne. Falamma ja'ahum bil haqqi min indina, lokacin da yazo da gaskiya daga gurin mu inji Allah, qalu qtunu abana alladhina amanu ma'ahu wastahyu nisa'ahum wama khairul kafirina illa fi dalal. Matakin da fir'auna ya ɗauka shine a kashe wanda suke tare da Annabi Musa. Wa qala fir'aunu, fir'auna ya faɗa a wani gurin yace daruni aqtul Musa wal yaɗu rabbahu inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yudhhira fil ardi al fasad, har zuwa ƙarshe. A wani gurin Allah madaukakin sarki da yace natlu alayka min naba'i Musa wa fir'auna bil haqqi liqaumin yu'minun, sai yace inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum. Wannan raunatar da wata jama'a da yake yi daga cikin su, yudabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal muslimin. Wannan dalilin fana daga ciki, banda ajanda ta a faɗawa annabi fir'auna ya shiga gonar Allah, fa a ciyahu, ku je ku same shi. Na farko a faɗawa fir'auna innahu daga ya wuce gona da iri wajen ɗaukar kansa ya kai ya ce ya fi Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan daga ciki idan kun je ku ce masa inna mu ɗinnan wato rasulun rabbik, ‘yan saƙo ne daga wajen Ubangijinka, fa arsil ma'ana bani Isra'ila wala tu'azzibuhum, ka saki bani Isra'ila tare da mu, ka daina musu azama. A lokacin da za a tashi wata al'umma tana cutuwa ana azabtar da ita, ashe haƙƙi ne yadda annabawa ke magana sanda ake azabtar da al'ummarsu, haƙƙi ne ga malamai su yi magana a lokacin da al'umma take azabtuwa. Wannan na daga cikin dalilin da ya sa Allah ya aiki Annabi Musa da Annabi Haruna su je su samu ainihin wato Fir'auna su ainihin wato faɗa mai. Shi yasa wani gurin Allah ta'ala ya ce wa qala Musa wa qala al-mala'u min qaumi fir'auna atadharu Musa, yanzu kwa ƙyale Annabi Musa wa qaumahu da mutanansa, li yufsidu fil ardi wa yadraka wa ahlihatak. Qala sai fir'auna yace sanuqattilu abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum wa inna fawqahum qahiruna. Ai dama mun fi ƙarfin su. To lokacin ne qala Musa liqaumihi ista'inu billahi wasbiru, yace ku yi haƙuri ku nemi taimakon Allah, innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Ƙasa ta Allah ce, yana gadar da ita ga wanda ya ga dama. Daga nan ne suka zo suka ce uzina, qalu uzina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Kaga saboda cutar da su ake yi, ya je dan faru wanda ya kamata ya musu magana ya musu, su kuma a yi musu wa'azi a lallashe su, sanda suke ganin za su ɗauki wani mataki wanda bai dace ba a ce musu su yi haƙuri. Shi yasa nan ya ce musu su nemi taimakon Allah. Da haka suka ce uzina min qabla an ta'tiyana wa min ba'di ma jitana. Qala sai ya ce musu asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kayfa ta'malu. Allah yayi kusa zai ɗauki ainihin wato mataki akan maƙiyinku ya hallaka shi, ko kuma zai ba ku shugabancin, zai ga ya ainihin wato za ku yi. To haka in ka ci gaba da bin kissar Annabi Musa a gurare da dama a Ƙur'ani, haka za ka tarar bai yi shiru ba, bai daina magana ba a daidai lokacin da ake azabtar da al'ummar shi wanda suke azabtar da ita, cewa lallai su daina azabtar da ita al'ummar tashi. To wannan yana daga cikin ababen da ya zama ainihin wato dole wato mutane ko malamai su ainihin wato fahimta. Wannan yana daga ciki. To da haka yanzu idan muka dawo muka kalli ababen da ke faruwa yanzu, musamman a arewacin Najeriya, dama an daɗe ana zauna tsakanin zaman ɗan gida da mai haya, da sai kuma yanzu saboda wasu dalilai sai abin yanzu yake ƙara fitowa kaman fitowar rana ga waɗanda abin ya rufe musu a da yake fitowa. Sai kafin zaɓe ba mu ci amanar mutane ba, mun tashi mun faɗa musu duk abin da muka fahimci muka hasaso Ta hanyar firasa cewa abin zai iya faruwa, sai ya zamanto gashi yana faruwa. Ta fuskan shi kan yanayin rayuwa da yadda ta canza da yadda mutane suke ji a jikinsu, wannan haddis wala haraj. Wannan bai buƙatar sai ka yi ma kowa sharhi. Kowa wannan dama yanzu jikinsa ya riga ya faɗa masa cewa fa lallai a cikin wata 6n nan al'amura fa sun canja, canja wadda bai buƙatar wai wani sai ka faɗa mai cewa an samu canjin al'amura. Babu. So mun sha faɗa maka ce Najeriya dama gida uku ce: akwai arewa, akwai kudu, wancan ɓangaren, sai wancan ɓangaren. Nan abin da Allah Subhanahu wata'ala ya taimake mu da shi ta fuskar yawa, mulkin da muke riƙe da shi. Tare da haka ana riƙe da mulkin fa, kwatankwacinmu kamar mutane ne suke riƙe da saniya, kun riƙe masa kan, su suna tatsan nonon, amma duk da haka suna ganin bai ishe su ba. Abin da ya kamata kawai ku saki kan saniya su gungura ta su tafi da ita kawai, kan ma ba su buƙatar ku riƙe masa su taɗa. Shine abin da ya faru. Wayancan ɓangaren sun shahara da kasuwanci, wancan ɓangaren sun shahara da ilimi, nan kuma da shugabanci aka samu. To dama duk ranar da aka yi kuskure, abin da muke da shi na shugabanci, in ma aka ba waɗanda suke da kasuwanci a hannunsu ko aka ba waɗanda suke da ilimi a hannunsu, aka dawo nan yankin babu komai aka zauna, wallahi mutane sai sun ɗanɗana kuɗa su, kuma sai sun gane kuskurensu. Kuma zan faɗa muku, daga cikin ba mu ba malaman addini, a'a, hatta 'yan siyasan da suka je suka ɗauko, tun ba a tafi ko ina ba sai da ta bayyana cewa ƙarara a fili an ci amanar wani, an ci amanar wani. Wane ya fito ƙarara ya faɗi cewa sun tura mota ta buɗe su. Ɗaya daga cikin misalan da watakila zan gaba zan sake bayar da shi shine irin su Malam Nasiru El-Rufai. Kafin zaɓe kowa ya san irin gudunmawar da suka ba gwamnatin da take zuwa, amma kuma kun ga daga ƙarshe irin sakamakon da su kuma aka yi musu. Daga nan za ka fahimci cewa abu ne da aka gina shi akan asasi na cin amana, ba asasi na kayi wahala ba bari mu yi mai bari mu ainihin wato saka maka. Wannan shine abin da yake tafiya, wannan shine abin da yake faruwa. Wanda muka ce a zaɓa ɗan nan yankin, cikin alkawarin da ya ce daga ran da aka rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa, wannan bodojin da aka rufe zai buɗe su. Haka ya alkawari, eh, haka ya alkawari. A gani? To da aka yi rashin sa'a, wannan da ya zo sai ga wata matsala ta taso wanda yana da interest dama ya kashe nan yankin ga kuma mutanen Nijar. Yanzu sai aka rufe bodar, kuma rufe wanda ba a taɓa mata ba, don rufewa ce fa ta yadda kowace irin hurɗa ba a yi irin wannan rufe. To wannan shi ne. To yanzu abu guda ɗaya kawai nake so in ɗauka in ba da misali a kan shi, wanda da yawan mutane ba su san wannan haƙiƙar cewa tana faruwa ba. A jiya, ga wanda suke ganin cewa muna yawan magana, muna shiga abin da babu ruwanmu, wanda bai shafe mu ba, shine wata haƙiƙa da mutane ba su sani ba. Lokacin da aka yaudari wasu a cikinmu daga nan, wasu wallahi tallahi ba su sani ba. Idan kana so ka gane malami dan Allah ya yi, cikin waɗanda suka zo suka yi maganan Muslim Muslim ticket da aka tafi, to duk wanda kaga ya dawo yanzu ya canza mawkifi bayan ɓanna ta bayyana, wannan ya nuna maka asali ba son zuciya ba ne, iya fahimtar sa kenan. Shi yasa malamai guda biyu nake jinjina musu, nake girmama su akan wannan. Na farko akwai ɗan uwa Malam Murtala Asada, sannan na biyu akwai Malam Abdulrahman Azzamfari. Kowa ya ga irin mawkifin da ya yi kafin zaɓe da kuma mawkifin da ya yi bayan ainihin wato zaɓe. Duk kuma wanda kaga ya doge bayan ɓannar da muke magana ta riga ta bayyana, ya ce shi yana nan, wannan ya nuna maka asali ba Allah ya nufa da abun ba, hawa ce, son zuciya ne. Sannan yana da wani dalili da ya sa ya tsaya ma abin ya ce sai an yi.
Yanzu cikin waɗanda muka yi maganganu da su kwanan nan, cikin abin da ba su sani ba, ƙalubalen da yanzu zan yi wannan bayanin ne saboda kakku ga cewa kun zaɓi 'yan majalisa, ku ɗauka cewa wai 'yan majalisunku na arewa yanzu za su iya wani abu. Na rantse da Allah, 'yan majalisunmu daga arewa yanzu babu abin da za su yi. Wannan ita ce magana ta gaskiya, dole sai mun musu uzuri. Cikin maganganun da yanzu da yawan mutane ba su sani ba, lokacin da malamanmu da 'yan siyasanmu suka dawo ana rigima akan matsalar Muslim Muslim ticket ɗin nan, wannan mun faɗa ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, mun ce kuma ba mu ba, Orji Uzor Kalu ya faɗi cewa calculation ne, lissafi suka yi, ba yadda za a yi su ɗauko wancan daga kudancin Najeriya yana musulmi minority, a zo arewa su ɗauki mataimaki wanda ba musulmi ba minority, a haɗa minority da minority su ci zaɓe, wallahi ba zai yi ba. Sai suka ga dole in sun ɗauki minority musulmi daga can, to dole su zo arewa su ɗauki majority. Wannan maganan nan da nake cikin satin nan na faɗa a karatuttukanmu, na ce Hausa DLC sun saka ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya da kanta ta ce ba za ta sake sukan tsarin Muslim Muslim ticket ba. DCL ta faɗi cewa ba za ta sake sukan tsarin Muslim Muslim ticket ba saboda abin da suke gani. To yanzu abu na farko da mutanenmu ba su sani ba, da muna magana da wani na ce masa, yanzu ko kun san cewa yanzu a Najeriya adadin Senate da ake da shi, 'yan majalisar dattijai, mutum 109, ko kun san cewa yanzu Kiristoci sun fi musulmi yawa a majalisar ƙasa? Wannan haƙiƙar wallahi da yawa ba su santa ba. Da wani yana tambaya ta ya aka yi abin ya zama haka, na ce barin maka lissafi. Yanzu yankin su Jonathan ba shi bane South South? Ɗaya wancan yankin na Inyamurai ba shi bane South ne East? To da South South wannan yankin da South East gabaki ɗaya babu sanata ko ɗaya musulmi. Idan ka dawo yankin Yarbawa, nan ne ake da sirki tsakanin sanatoci musulmi da waɗanda ba musulmi ma. Da jihohin Yarbawa da South South da jihohin Inyamurai, in ka haɗa su jihohi guda 17 gabaki ɗaya, cikin abin da ake da shi na ainihin wato 'yan majalisu, sanatoci gabaki ɗaya a wannan yankin, musulmi guda ainihin wato 17 ne in ka haɗa adadin. Kaga a can yankin South ba mu da ko ɗaya, South ba mu da nawa, yankin Yarbawa ne ake da shi sulki tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Dawo arewa. Arewa jihohi guda nawa muke da shi? 19. Yanzu ka fara daga jihar Adamawa. A cikin sanatoci da ake da su guda uku a jihar Adamawa, biyu ne ba musulmi ba, ɗaya ne musulmi ɗaya. Wannan Kaduna tamu da muke ciki, sanatoci guda nawa muke da shi? Uku. Biyu ne musulmi, ɗaya ba musulmi. Kaga suna da ɗaya ko? Idan ka tafi Naija, a sanatocin da ake da shi guda uku, ɗaya nasu, biyu ne namu. Idan aka tafi Kogi, ɗaya ne namu, a ɗaya nasu, biyu ne namu, wanda shi ma na kansa jihar Kogin yanzu ana nan ana shari'a a kotu, a tribunal, wacce ba musulma ba ta yi wunin kitsin, zai zama ɗayan namu ne. In an je Court of Appeal, wanda yake ya ci zaɓen wanda yake musulmi ya yi nasara a kanta. In ta yi nasara a kan shi, yanzu gabaki ɗaya a jihar Kogi a cikin sanatoci guda ukun zai zamanto babu musulmi ko ɗaya. Idan kuka dawo Nasarawa, ana da guda uku, biyu ne musulmi, ɗaya nasu. Idan aka taho Jos, gabaki ɗaya duka guda uku babu musulmi ko ɗaya, duka Kiristoci ne. In ka haɗa da FCT Abuja, za ka ga wannan total ɗin abin da ake da shi cikin 'yan majalisu guda 109 wanda ba musulmi ba, Kiristoci yanzu a majalisar ƙasa ta Najeriya suna da mutum 57 in an haɗa Abuja har da takwas, a yayin da mu kuma al'ummar musulmi muke da sanatoci guda 52. Wannan haƙiƙar mutane ba su santa ba.
Wadda kar wani ya zo yana ce maka wai musulunci ya samu ɗaukaka saboda wai an ɗauko mataimakin shugaban ƙasa musulmi. Duk wanda ya san dokan Najeriya ya san Senate President ya fi mataimakin shugaban ƙasa ƙarfi. To ka dawo, in ka dawo shugaban sanatocin, Senate President ba namu ba ne. Lokacin da Abdulaziz Yari yake neman shugaban majalisa, na farko akwai waɗanda fa suke ganin musulmi ne, bai kamata Abdulaziz Yari ya zama shugaban majalisa ma, saboda wai ko ba komai waya za a shugaban ƙasa musulmi, mataimaki musulmi, kuma a ce shugaban majalisa musulmi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk waɗanda suka ce maka musulunci suke yi, ka je ka bincika. Lokacin da Abdulaziz Yari yake neman ya zama shugaban majalisa ta ƙasar nan, billahi allazi, ba wai malamai su fito a dafa mai ba, na rantse da Allah ko da addu'a ba a dafa mai ba dan ya kai labari. To yanzu Senate President, shugaban majalisa, ba namu ba, Kirista ɗaya kenan. Shugaban masu rinjaye a majalisa ba namu ba, Kirista. Shugaban marasa rinjaye a majalisa ba namu ba, Kirista. Shugaban masu ladabtarwa a majalisa, wato wanda yake ɓangaren masu rinjaye da kuma shugaban marasa rinjaye, a cikin waɗannan mukaman in ka haɗa su, mutum ɗaya ne kaɗai namu, shine Ali Ndume. Duk raguwan ba namu ba ne. Sana abinda mutane ba su sani ba, shi shugaban ladabtarwa ɗin nan a majalisa, majalisa tana da ƙa'ida da dokoki. Yanzu cikin abin da Honorable Kawu Sumaila ya yi wannan satin, kuwa ya gani, ya miƙe a majalisa cikin motion ɗin da ya kawo, ya yi maganan buɗe bodojin nan, wanda kowa ya san sakamakon rufe bodan nan da aka yi da mu da nan za ta ɗauki shekara 10 ta Nijar ana yin ta ba a daina ta ba. To babu ranar da za mu fita daga cikin rigimar nan yankin kan matsalar boda sai ranar da aka buɗe wato boda. Saboda haka tunda suna da maganar ladabtarwa a majalisa, idan ka tashi ka yi magana yau, jibi ka yi magana da sunan al'ummarka, wallahi ana iya baka suspension a ce ba za ka dawo majalisa ba sai bayan shekara ɗaya, kuma babu abin da zai faru. Wannan yana daga cikin ƙalubalen da yake fuskantar al'ummar musulmi a yanzu. Da haka shugaban sanatoci ba namu ba, shugaban masu rinjaye ba namu ba, shugaban marasa rinjaye ba namu ba, shugaban wato marasa rinjaye ta fuskar ladabtarwa shi ma ba namu ba. Sannan duk wasu kwamitoci da suke muhimmai a majalisa, mafi yawanci sai suka ɗauka mutanensu, suka ɗauka Kiristoci suka ba. Wannan yana cikin abin da yake tafiya yanzu a harkar ƙasar nan. Don haka ya zamanto yanzu ina so ku sani cewa mutanen arewa yanzu, sanatocin da kuka zaɓa, idan kun ga sun kasa yin wani abu, ku yi musu uzuri, ba za su iya yi ba. Babu wani abu da ke hannunsu a majalisa. Abin da za su yi shine su ɗauki buƙatar ku su kai. In an ga dama a yi muku, in an ga dama aka ce ba za a yi ba, ta zauna. In ba a san wannan ba, to ya kamata a san wannan. Sannan yanzu cikin bayanan da muke samu yanzu, Kawu Sumaila da ya fara minƙiwa ya kawo wannan ƙudurin a majalisa, na taɓa haɗuwa da Kawu Sumaila zai kai shekara 7 ko wani abu makamancin haka. Daga nan ba mu sake haɗuwa da shi ba. A haɗuwar da muka yi da shi sau ɗaya, muka zauna muka yi doguwar fira, na fahimci mutumin kirki ne. Tun daga nan ba mu sake haɗuwa da shi ba. In kuka fahimci wannan, shi kansa yanzu Kawu Sumailan fa ana nan an fara ƙulla mai makirci da sharri, ana ganin duk yadda za a yi sai an kore shi daga majalisa. Ba don kuma saboda na farko an fahimci yana da ruhin addini, sannan na biyu an fahimci cewa al'ummarsa ta dame shi. Sannan mu kuma a nan yankin namu mun zama wata irin al'ummar da yau inda Honorable Kawu Sumaila da ire-iren shi wanda za su ce bari su tashi, duk yadda za a yi sai sun kare muradun al'ummarsu da jama'arsu, wallahi kuma in sun samu matsala kowa zai ba wanda za ka ji ya motsa wani abu, la al'ummar garin wala malaman ƙasar, kowa an ba sa abu, kowa kama bakin shi zai yi. To mu ɗin da muke magana irin wannan fa idan ta taso yanzu mu zo mu faɗi cewa ga fa abin da ke faruwa a cikin ƙasa, ga kuma irin Halin da al'ummar musulmi ta samu kanta a cikin ƙasa. Da haka yanzu wanda suke zuwa mana da takardunsu, suna zuwa su ce a nemi aiki, a neman musu aiki, wa'annan matsiyatan kana ganin su ne za su ba da dama a ɗauke ku aiki? Wallahi tallahi kun san ba zai taɓa yiwuwa ba. To mu ɗin da muke magana irin wannan, mu ne kuma kullum wasu suke jefa tuhuma a kanmu, mun cika magana, duk abin da ya taso a ƙasa sai mun sa baki. Kuma shi wanda yake cewa an cika magana ba, shi fa bai yi abin da ya kamata ba, ballantana shi ya ɗauke mana nauyi ba sai mun yi magana ba. Wannan yana cikin ababen da wato yanzu yake tafiya a haka. Idan kuna so ku gane haka, ku ɗauki misalin Honorable Gudaji Kazaure. Lokacin da matsalar CBN ta taso, sanda ya tsaya, duk al'umman nan mafi yawanci 95 cikin 100 ana kallon Gudaji Kazaure. Wala kowa ya kama hannu ya zara min ido. Daga ƙarshe ma aka dawo ana zargin cewa mahaukaci ne, ya haukace. Eh, dan girman Allah, al'ummar da ya fito cikinta, wanda yake wakiltar su a matsayin ɗan majalisa, dan Allah sun tashi sun mai wafa'i ta hanyar cewa mutumin nan yana da amfani, saboda kare muradu da kaza da kaza ya samu matsala. Mu kuma bari za mu tashi duk abin da za mu sai mun yi don kare mutuncinsa. Saboda haka yanzu ya rage da jama'ar mu ta arewacin Najeriya, da malaman da kowa, idan irin su Kawu Sumaila da ire-irensu da suka rage suna da ruhin da suna iya tashi don al'ummarsu da addininsu, in mun ga dama, in mun ga an taso musu yanzu, mu tashi mu yi abin da ya kamata. Idan mun ga dama, mu ci gaba da zama 'yan ba ruwanmu. Kuma na rantse muku da Allah, kun ga wannan salon da aka ɗauka, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ba Allah ba ne ya sa al'umman musulmi muka tashi muka gyara, wallahi nan gaba population, wato lissafi su ya canza. Wallahi nan gaba tarihi su ya zo ya kiyaye, sai kaji an koma an juya ana cewa al'ummar da ba musulmi ba a Najeriya ta fi al'ummar musulmi mai yawa. Saboda na farko yanzu dai adadin gwamnonin da ba musulmi ba a Najeriya ya fi musulmi yawa tun kafin zaɓe. Sannan yanzu ga jihar Nasarawa, a kotun tribunal wanda yake kai musulmi ne, an karɓe kujerar, sai dai idan a court appeal ya yi nasara sannan kujerar za ta dawo. In ba ta dawo ba, shikenan sun ƙara me, sun ƙara yawa. Na biyu, yanzu gashi abin da yake lissafin wato majalisar ƙasa yanzu wanda take da mutum 109, 57 ba musulmi ba, 52 musulmi. Wannan shine maganar da manzon Allah ya faɗi cewa za mu yi taro amma taron tsintsiya ba shara. Ga mu da yawa, amma yawan ya zama na banza, ya kasa amfana mana wa ya kana amfana mana komai. Ba wanda ke musu a ƙasar nan, kowa ya san al'ummar musulmi ita ce al'ummar da tafi yawa a ƙasar nan. Amma daga ƙarshe, idan wannan shine sakamakon, wannan ita ce natijar, don girman Allah, wani amfani yawan mai mana? A ce yau an wayi gari majalisar ƙasa da take da mutum 109, wai 57 ba musulmi ba ne, kiristoci ne. Sannan a ce an wayi gari shugaban majalisa, Senate President, ba musulmi ba, shugaban masu rinjaye ba musulmi ba, shugaban marasa rinjaye ba musulmi ba, sannan shugaban marasa rinjaye wanda ke kula da ɓangaren ladabtarwa, cikin waɗannan mukaman gabaki ɗaya mutum ɗaya ne kaɗai musulmi. Don girman Allah, mai amfanin yawan mu? So malaman da suke ganin cewa mun cika magana, na farko wanda suka sa rigar addini aka amfani da su. To yanzu wannan ɗaya ne daga cikin matsalar da in kuna ganin cewa wai ta can ɓangaren addini ya ɗaukaka, to ta nan ɓangaren ga matsala mun bujuro muku da ita. Za mu sa ido magani. Wannan shi ma a halin da ƙasar take ciki yanzu ɗaukaka ne ga addinin musulunci. Muna jira kuma za mu ga wace magana za a yi ainihin wato a ƙarƙashin wannan. Sannan al'ummar yankin nan yanzu da malamanta da kowa da kowa, za mu ci gaba da jira, za mu gani shin mutanenmu da muka tura su wakilci a majalisa, za mu zauna ne mu zira ido yanzu yau a ci mutuncin wannan, gata a ci mutuncin wancan, jibi a kai ƙarshen wancan, Bayan mun san yanzu matsalar nan, ko ka ƙi Allah, tana da alaƙa da addini. Mafi yawancin abin da zai taso bai taɓa yiwa. Sannan magana ta ƙarshe, kamar yadda na faɗa a wannan gabar, wallahi dole mu yadda sai mun wa sanatocin da muka zaɓa muka tura su uzuri. In yanzu aka ce wani sanata ya samu matsala, an ba shi suspension, an dakatar da shi, ya dawo gida ya zauna, za ka ga in ba sa'a ba, al'ummar da yake cikinta ba kowa ya damu da bari tun da an ba wani suspension ba, bari sai mun ɗauki mataki, ba mu yadda ba, ai wakilinmu ne. A gane cewa yana da jama'ar da take fushi da fushin shi. Ba mamaki ma a daidai lokacin wasu ke ma dariya, a daidai lokacin kuma zaman ka, a daidai lokacin wasu ke kai maka buƙata. Wannan zai sa wallahi ana ji ana kallo. Sannan yanzu babban abin tsoro shine a ɗauko dokar da ta saɓawa addinin Musulunci a kawo ta majalisa, ana so sai an zartar da ita. Billahi allazi la ilaha illahu, babu dalilin da zai sa yanzu duk wata doka da aka ɗauko da ta saɓawa Musulunci, in ka ga ba a zartar da ita ba, sai da in rubuce ki a gurin Allah ba za a zartar da ita ba, amma babu dalilin da zai hana su zartar da ita. Saboda haka wanda suka ce mun cika yawan magana, mun komai sai mun sa baki, to yanzu ga matsala. Shin wannan tana daga cikin matsalar da duk malamai su ma ya kamata su ja baki su yi shiru, ko tana daga cikin matsalar da yanzu amana ne akan su su fito su yi ma al'umma bayani a kanta? Mu dai dama duk matsalar da ta fito sai mun faɗi fahimtar mu, kuma sai mun faɗa gaskiya a kanta iya fahimtar mu. Wanda ya ga yana da uzurin da zai yi shiru ba sai ya yi magana ba, Allah ya sani, in sun garwaya a can ya faɗa mai. Mu da muke san cewa ba mu da uzuri sai mun yi magana, shi yasa muke yin magana. Amma wanda ya san cewa yana da uzuri, to ya ja bakin sa ya shiru. In sun haɗu da Allah a can, in sun garwaya, ya faɗa ma Allah subhanahu wata'ala, ya ce ga uzurinsa da ya sa ba zai magana ba. Kuma wallahi wannan da kuka ji yanzu ɗaya ne kacal yanzu daga cikin matsalolin da kuka ji. Kuma da izinin Allah za mu ci gaba da ɗauko muku irin waɗannan bayanan na abin da ake shi sa muka ce cutar da aka yi wa Musulunci a wannan gwamnatin, na rantse da Allah, ko Peter Obi ne yake shugaban ƙasa, billahi lazi ba za a yi mu Musulunci wannan cutar ba. Tun daga zamanin Obasanjo da Jonathan Goodluck da suka zo, wallahi ba a taɓa cutar addini da yaudarar addini ba irin yadda aka yi a wannan gwamnatin. Yanzu ku duba ku gani, shi wanda yake mai ƙasar da ake magana ba, ku duba ku gani galibin ƙasashe yanzu da ake rigima da Falasɗinu, yanzu da Allah sun fito sun faɗi, hatta nan South Africa da ƙasa ce wanda adadinta wanda ba musulmi ba ya fi yawa, amma sai da suka fito suka faɗi cewa ba sa goyon bayan Isra'ila. Amma ku je ku bincika ku gani, nan namu na Najeriya mai mawkifinsa? Ya yi shiru ko ya yi magana? Ba a san mai matsayin gwamnatin Najeriya ba akan abin da Isra'ila take wa Falasɗinawa, a matsayin wanda aka yi amfani da Musulunci aka zaɓe su. Ku je ku bincika. Kuma na rantse muku da Allah, duk mutumin da ya zaɓi waɗannan mutanen, billahi allazi la ilaha illa yana daga cikin wanda suka taimaka ma Yahuda wannan yanzu. In kana so ka gane haka, matar shi wannan mutumin mai ƙasar, cocinta ita ce Redeem Church. Wannan faston Adebayo ai ya fito yana faɗa wa duniya cewa yana goyon bayan Isra'ila, sannan yana kira zuwa ga duk inda wani mabiyin shi yake. Ai inda mutunci da kara da sanin ya kamata, ita ta sani a daidai lokacin da al'ummarsu suka ƙi su, al'ummar musulmi suka yi musu kara. Dan Allah yana da alaƙa da cocin da take da alaƙa da shi ya fito wannan. Dan Allah bai kamata ta fito ta ja mai kunne ba cewa zai haddasa bala'i a Najeriya? Eh, amma shiru kake ji. Dan ka gane cewa mun faɗa hannun 'yan sari sai yadda hali, an riga an faɗa hannun 'yan sari. So in dai kana cikin wanda suka zaɓi mutanen nan, yanzu kake jin haushi ana, billahi lazi kana daga cikin wanda suka taimaka mai Yahudu. Ka sani kai ma yawa kana, sai dai in ka tuba. Wallahi tallahi kana cikin wanda suka taimaka mai Yahudawa yanzu. Saboda shi yasa aka ƙi sanin meye mawkifinsu, sai ga wani fasto daga cocin matar shi wannan wanda aka amfani da sunan Musulunci aka zaɓe shi, Sai gashi yana cewa yana goyon bayan abin da ake ma 'yan uwanmu musulmi a Falastinu. Sannan matar mutumin nan, don ku gane suna goyon bayan abu, ta kasa fitowa ta ja mai kunne ko ba komai, tunda an yadda ƙasa ce da ake rayuwa da musulmi da wanda ba musulmi ba, ya kamata a ce ta yi ma al'umman musulmi kara. Wannan kenan ɗaya daga ciki. Kuma wasu al'amuran za ka ci gaba da jin su, za mu ci gaba da ɓallo su. Saboda haka yanzu ya rage wa malamai ko su tashi su yi magana kan wannan abun, ko kuma su ci gaba da jan bakin su. Mu da suka ce komai sai mun sa baki, za mu ci gaba da sa baki, ba baki ba, har kai da kafa sai mun sa wallahi. Wannan shine magana ta ƙarshe da zan yi saboda lokaci, da zan rufe da ita. Ita ce maganar auren zaurawa da aka yi a Kano, wanda daga baya mun fahimci siyasa tana so ta shiga ciki. A duk mutumin da yake bibiyar makarantarmu, shi yasa yau kana iya ganin na faɗa abu ya saba maka, gobe ka ga na faɗa abin da ya maka daidai. Domin ni iya fahimta ta, tunda Allah ya jarrabe mu da ayoyi guda biyu, ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu